Ta sake ni.
Idan ban sake ka ba, me za ka yi?
Ka san ko ni waye?
Ka nuna min receipt ɗinka na biyan kuɗin haraji. Nuna min.
Ni ba ni da shi. Me ya faru?
Baka da shi? Kuma har kake iya tambaya na me ya faru? To wallahi yau ka zama nama.
Na zama nama? To kai wallahi na zama nama.
Eh, Wallahi yau ka zama nama.
Wani yara zama nama. Ina za mu je?
Ina za mu je?
Eh mana.
Kake tambaya na ina za mu je?
Eh mana. Yanzu ka san ko ni waye da za ka riƙe ni ka ce in biya kuɗin haraji?
To ko kai waye fa, ai doka ta hau kanka. Baka biya kuɗin haraji ba kuma ka fito cikin gari ka saje da al'umma, ka saje da waɗanda suka biya kuɗin haraji. Doka ta hau kanka, hukuncin kisa za a yi ma.
Ni ne? Ni ne? Dan dakata, dakata, sake ni.
Idan ban sake ka ba, me za ka yi?
Ka san ko ni waye?
Yana bai. Dan Allah, dan Allah, ka haƙuri.
Ka san ko ni waye ba sai ku rinka shigowa cikin gari kuna walakanta mutane. Eh, to wallahi daga nan sai office.
Sai office?
Sai office.
Yalla ofisa, ɗaya ka ji. Wallahi ban san kai jami'in tsaro ba ne. Kuma wannan abin da ka gani muna yi, muna ɗan tara al'umma ne sai su ba mu kuɗi, su ba mu cin hanci. Kaga dalili kenan, amma daga yau insha Allah ba zan ƙara ba ofisa. Ba zan ƙara ba daga yau, kai haƙuri.
Mu je, mu je.